Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.
Matar mijina na aure.
Daddy, good morning.
Haba Salim. Me ya faru?
Ka tashi lafiya ta yi.
To kuma haka na gaya muku ake tashin mutum yana bacci. Ina Yusra?
Ga ta can. Na mai wayo.
Ai ka gani ai. Kullun yarinyar nan ne ma take ta riƙa nuna maka kai ne ƙarami ka ki ganewa. Mu je to.
Sai da suka taso ka kenan. Wato sai da kuka taso shi bayan na ce ku ƙyale shi ya huta ko?
A'a. Sai ki hana su aikata aikin lada? Ko ba lada kuke so ba ku taso ni? Dama zuwa muka yi mu taya ki aiki, to amma na ga alamun kamar ma kin gama komai.
Ba ku makara ba, ku daman ba aikin ku in dafa ku ci ba. To gashi na yana jiran ku sai ku ci.
A wato a ba mu ci a ga aiki, a hana mu kuma a ga ɗan karen lalaci. Ba komai zan rama, daidai nake da ki. Je in watsa ruwa tukunna kafin wannan. Ai, wato sai na baki sannan ki fara ci ko sai ka ci ibada.
Dadi ne ma a bani.
Wai kai da abin da aka yi Yusra sai an maka? Kai ne fa babba ita ce karama. To gashi tana baka. Mhm. Yawwa.
Amma an yi babban kwabo. Salim, na ga gabaki ɗaya ni ma Yusra ni ma take ta zama babba kai kuma ka zama ƙarami. Kai ya kamata ka riƙa lura da ƙanwarka ba ita za ta kula da kai ba. Ka ji ko?
Tunda kai ne babba.
Abban Salim. Ni ko na manta ban faɗa maka ba.
To Mama Yusra, ina jin ki.
A'a. Gobe ne fa bikin Aisha da Sadiku.
A'a haba. Har lokaci ya haka?
Ne, ka san lokacin ne ba wuya, shekarar ta zama kamar kwana.
Gaskiya ne. Ba matsala, sai in je in sauke ku. Kin ga daga nan ma zan samu daman yi mata fatan alkhairi.
Gaskiya ne, to Allah ya nuna mana gobe.
Amin summa amin. Yau zan ga wanda zai riga cinye abincin shi.
Kamun Yusra ce take riga kowa, to na mu gani.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Suwaiba. Gaskiya ke yar halakci, yanzu nake zancen ki a raina fa.
Kin ji ki, bismillahir rahmanir rahim. Malam Salim. Lafiya kalau, ina gajiya. Sai su da bacci ake kenan.
Ke san Yusra ai ita gwanar baccin rana ce. Daga makaranta kike ne?
Daga makaranta nake. Ke ba kin ki karatun ba? Kin zaɓi aure da karatu? Gashi ni yanzu har ina shekarar ƙarshe. Zan yi graduating. Zamanin nan na yanzu, ya za a yi mace ta zauna ba digiri? Maza mace kin yi digiri ma ya Allah ya cika, ballantana kuma baki yi ba.
Ga babban digiri Allah ya bani. Kalle su fa, ki dube su, tabarkalla masha Allah. Ko iya wannan Allah ya bani, ai ko zan dawwama ina masa godiya.
To, abun kuma 'yar gori ce?
Gori kuma. Idan ma gorin ne ai ke kika fara, kuma gani na yi buƙatar maji haji sallah. Ke ma nan gaba idan kin gama digiri ba burin ki ki aure ki hayayyafa ba?
Kuma hakan ne.
Haka ne ma. Kin san biki san wani abu ba. A wannan zamanin samun miji irin nawa ba ƙaramin wahala za a yi a same shi ba. To kin san zamanin namu kullum ƙara taɓarɓarewa yake.
Ke dai kina yaban wannan mijin naki, Jalila. Shi kuma namiji ba a yabansa. Namiji hankaka ne, gaban shi fari bayan shi baki.
Mijina waliyin namiji ne. Da duka mata irin mijina suka mallaka, da babu macen da za ta kuka akan namiji. Saboda mijina salihin namiji ne, bai san hanyar da zai cutar da wani halitta ballantana ma ya cutar da matarsa. A'a. Dariyar me kike?
Ina dariyar wannan sakarcin naki. Kina bani mamaki yanda kika yarda da namiji 100%. Shi kuma namiji ba a yabansa. To wallahi idan baki dawo daga rakiyar shi ba, ƙarshen ki nadama.
Kin ga ƙawata, don Allah mu bar wannan magana mu koma hirar mu ta zumunci.
Ni dai tashi ki kawo min ruwa in sha. Tunda kin fara wannan maganar mijin naki da yake tamkar autan maza.
Faɗi ki ƙara faɗa, mijina autan maza ne ɗaya tamkar dubu. Ya haƙuri, bari in je in ɗauko miki ruwan, bari in kwantar da Yusra. Kai ma tashi, tashi mu je ka kwanta, na san bacci kake ji. Lokacin baccin su yayi.
Ok, to ka gan shi. Latest design ne wallahi. Saboda bana tunanin a Najeriya gaba ɗaya yanzu akwai wanda ya irin wannan plan, saboda ni ma ganin sa ne a South Africa. Ka gane? Na ce to bari in gwada da basira na. Kuma Allah ya bani sa'a kuma na yi shi. Bene ne na hawa ɗaya, amma za ka iya amfani da irin shi kai kamar hawa biyar, shida, amma sai ga wanda irin zai iya gina hotel ko wani abu, ka gane? Amma wannan na zama ne kawai mutum da iyalinsa ko kuma kamfani da wani. To kaga nan bayan gidan.
Wow! Baba, wannan plan ɗin ya buɗe in yi kuma baba dole ka mun wannan plan ɗin gaskiya. Saboda ko specification ɗin da kuma is exactly wani filin GRA da nake so na buga na gina.
Kabir, a'a, wannan ba naka ba ne. Wanda muka yi magana da kai ban gama shi ba gaskiya.
Wannan na wani ne ba, amma dai ba ma kai masa ya gani ba tukun.
Tunda bai gani ba kuma ni ka riga ka nuna mun kuma plan ɗin nan, look, is exactly what I want. Haba. Ai ba za mu yi haka da kai ba. Tunda dai na riga na gani, kawai a bar mun wannan plan ɗin.
Gaskiya Kabiru, kana shiga gona ta wallahi.
Ya za ka yi da sai haƙuri.
Wannan fa in ka karɓi plan ɗin nan shine fa na wajen huɗu da kake karɓa a hannuna ba tare da san raina in ɗauka in baka ba.
A'a, tsaya to, tsaya, na uku ne wancan ɗayan, ai kaga mafiya muka ba. Kuma wannan harkar dai ni kaga filin nan, abin bayanin da kai exactly wancan filin GRN da nake so na gina.
Zan baka, za ka biya ni.
Yawwa, a biya ba komai.
Eh.
Yanzu kake son biya ko anjima?
A'a, kaga yanzu da aka samu ci gaba, account number kawai zan baka in ji ala.
Shi kenan, gashi nan yanzu yanzu nan zan biya cash.
To, to shi kenan. So bari ka ga blueprint ɗin wannan.
Kai baba, harkar ka tana ban.
So kaga roof ɗin ko?
Ba ke kaɗai kika yi sa'ar miji ba. Mutallab shi ma ya yi sa'ar mace. Dan ban san gidan da ake kyautata wa miji bayan nan gidan ba. Amma duk da haka, kar ki saki jikinki. Dan namiji mutunci a cikin jinin jikin shi yake. Idan ba a kyautata mishi, yakan ƙara aure. Idan kuma ana kyautata mishi ma, yakan ƙara aure domin kyautatawar ta ƙaru. Duk ta yadda kika ɓullo wa namiji, sai ya nemi hanyar da zai fita. Don haka ki hattara. Gaskiya ina jin daɗin lemon nan. Dariya me kike yi kuma?
A'a, dariyar dai zan yi.
Dalilin yinta?
Saboda na lura kina da buƙatar addu'a.
Ni ɗin? Wace irin addu'a kuma?
Allah ya shirye ki. Saboda na fahimci cewa kina da buƙatar shirin Ubangiji domin tunanin nan naki akan maza ɓata ne mabayyani.
Da ni da ke za mu ga wanda yake akan ɓata wata rana.
Abin da kika kasa fahimta Suwaiba. Mutallab idan yana son ya ƙara aure, Allah ya halasta mishi a wurin mace ɗai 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 har guda uku. Ni wace ce da na isan haramta mishi? Kuma akwai ɗakuna ɗai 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 har guda shida a cikin gidan nan. Don haka idan Mutallab yana son ya yi aure, yana da ikon ya auro su. Ina maraba da su saboda jama'a rahama ne, ba za su taɓa zama azaba ba.
Magana nan da ke yi min, wannan lemon ya fita muhimmanci ne a gurina.
Gaskiya Suwaiba, ina jin tausayin namijin da zai aure ki wallahi.
Kina tausaya mishi, amma baki da mutunci. Ba ma ni ke tausayawa ba sai dai wani ƙato daban?
Saboda shi ne abin tausayi.
A wurinki ba? Ɗan ƙaramin lemon nan, kin ga na kusan shanye shi.
Wato in ƙara miki saboda duk abin da nake gaya miki baya shiga kunnenki. Ba zai yiwu ba, ba zan ƙara ba. Kin san mun saba ma ni da ke ai.
Baba, sabin designs ɗin da kake yi gaskiya kamar yadda ka alkawari sun burge ni seriously.
Ai ka san yanzu abin ya koma kan internet ne, dole kana shiga kawai kana rubuta abin da kake buƙata, za su kai ka kawai website ɗinsu, sai dai ka dangwala ka dangwala ka zaɓi abin da kake ganin cewa.
Kawai ka ɗauko. A ka ce wayo kuke mana yanzu, bilis kawai kuke cin abin nan kawai.
Ai tun da Bature ya Google ai magana ta ƙare.
Ya alhamdulillah. Amma
Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya tsara wannan.
lafiya?
Kalli gaban kalli gaban.
Na kana ta wani sallah ina ma za ka iya yi wa yarinyar nan magana don ta yi.
Ai abin da nake shirin yi kenan.
To amma kuma fa ban fa san ka da cin amana ba. Kar ka ci amanar matarka.
Ba kuma za ka san akan hakan ba. Abin da nake so na yanzu ana kiran shi raya sunna, ba cin amana ba. Ka san abin da ake kira da love at first sight?
A nakan ji a literature.
To halin da nake ciki yanzu kenan. Bari in gwada sa'ata.
Aminci ya tabbata a gare ki.
Kai ma.
Zan so ki dan bani dama in dan yi wata muhimmiyar magana da ke, ranke da in ba za ki damu ba. Kar ki damu, ba wai a titi za mu yi magana ba. Za ki ƙara bani wata damar ne ki shiga mota ta in rage miki hanya, in yaso sai mu yi magana.
Ni ba a rage ma hanya, sai dai a kai ni inda zani.
Ni ba abin da nake nufi kenan, sai dai kawai na yi magana da matsoratan kalmomi ne kawai don ki watsa min ƙasa ne.
Ba na watsawa mutum ƙasa ya ido don ba ɗaya daga cikin halayyata ba ne. Amma ina son kasancewa ni ba a burge ni sosai, ba lalle ba ne in ka kai ni inda zani in sauka in ce maka na gode.
Godiyarki ba shine abin da nake biɗa ba, amsawar taki kawai shine.
Kam je.
Ranke daɗe, barka da shigowa.
Yawa, barka dai.
Diko idan ba za ki damu ba zan miki wata tambaya.
Ina jin ka.
Wai da Allah me sirri ne, me kika yi wa abokina ne yana ganin ki ya gigice ya fita daga hayyacinsa ne?
To ai shi zaka tambaya.
Rabu da shi da Allah. Neman magana ne kawai. Ranke dai, ina muka nufa yanzu?
Gadon ƙaya. Kuma ranki shi daɗe ba shi ne sunana ba. Sunana Samira.
Samira. Samira. What a beautiful name.
Thank you. Yawwa. Wancan gidan na talakawa nan ne gidanmu.
Dama nan ne unguwarku ke. Wancan gidan, gidan dai masu kuɗi ne. Ina talaka ya isa ya mallaki irin wannan gidan? Ai gidan ba shi da wahalan ganewa. Ko da zan sake dawowa ba zan ɓata ba.
To.
Baki ji ba Malama Samira. To ga wannan ko? Sai a siya wa yara alawa.
Wannan ai ba yara za a siyo alawa ba, ka dai ba ni in ja jari, amma fa kada ka ji na faɗa haka tsammanin zan karɓi kuɗinka.
Saboda me? Saboda ba mu san juna ba ko kuma saboda yau muka san juna?
Kamar dai haka. Ba na karɓan abu a hannun mutumin da ban sani ba.
Abin da baki sani ba shine ya kamata ki sani cewa ni yanzu a wurinki ba bako ba ne. Kuma ki kaddara cewa ni mijinki ne. Ban shigo cikin rayuwarki da wasa ba. Allah ya aiko ni cikin rayuwarki ne domin zama mijinki.
Lallai kam. Na ga alama in ban karɓi wannan kyautar naka ba, za ka iya saka mala'ikun rahama su ɗaura mana aure da kai a sararin samaniya.
Gaskiya idan kika dawo min da hannun kyauta na baya ba zan yi farin ciki ba. Dan Allah ki karɓa.
Idan kuma na ansa fa, za ka yi murna mara adadi?
Kwarai da gaske.
To, na gode, bari in shiga gida.
Kin yi mantuwa.
Me na manta?
Lambar wayarki. To na gode. Sai kin ji ni.
Sai an jima.
Ok, sai an jima. Baba, Harkar ka tana sake ban tsoro kullum. Kaga yarinyar nan cikin kalilan ɗin lokaci ta ba da kai bori ya hau. Wai shin ma me takamaiman abin da ka gaya mata ka convince ɗinta ne?
Ce me zan gaya mata kuwa, Kabir? Kawai rabona ne ya rantse. Ni kaina na yi mamakin yadda na ga ta karɓe ni hannu bibbiyu. Da alamu yarinyar nan tana da hankali sosai.
Gaskiya ne. Amma me mission ɗinka akan ta?
A yadda na fahimce ta, na fahimci tana da kamun kai. Tunda idan wata ce ta ga mota babba, samari kuma da shauransu, tuntuni za ka ga ta ruɗe, kuma daga mota ma ba lallai a tafi gidansu ba. To amma wannan ka ji irin tattaunawar da muka yi da ita. Gaskiya ni dai ina ji a jikina kamar na samu mata ta biyu.
Wato baba, kana so ka ce min za ka yi gida biyu kenan maganin gobara.
Ƙwarai da gaske.
To amma da wace fuskar za ka kalli Jalila ka gaya mata cewa za ka ƙara aure?
Yarinya, idan Abba ya dawo sai na ce kin mai rashin kunya.
Ni ma sai na faɗa mai zaka dake ni.
To ni na fasa faɗa, ke ma ba za ki faɗa ba?
Ni dai sai na faɗa.
To ki haƙuri, kin ji?
Na ba na mai wayo ya ban haƙuri. Abba! Ga Abba! Abba! Abba!
Jalila sarkin ƙanshi. In dai ƙanshi ake nema to a zo gidanki.
Tun da ka tafi ban ga hasken gidan nan ba sai yanzu da ka dawo. Tun da ka tafi gidan ya mun duhu, sai yanzu daga hasken gidan ya dawo.
Ki haƙuri. Ni ma na so na dawo ido da ido wallahi, sai dan wani uzuri ya ɗan riƙe ni.
To ba matsala. Alhamdulillah tunda Allah ya damu da mijina lafiya, zo ku zauna. Yanzu dai kun ga ku ƙyale min shi. Ya kamata kaga a gaje ka dawo, ya kamata ka je ka watsa ruwa.
Kuma fa haka ne. To bari in je in watsa ruwa ko Yusra na?
A'a. Ya na ka ɓata rai?
Ba Abba ne ya je shira na ba.
A'a. Kishi kake yi da ƙanwar taka?
Dadi, da kanza ni ce babba ko?
Wai haka ne, Salim?
Ni ne babba.
To ya kamata ka riƙa jan girman ka.
To ga chocolate da lollipop da ice cream ɗin yaranki, ki raba musu kafin ku tafi.
Ni ina na tsaraba.
Me yake ci na baka na zuba, Jalila? Ai naki tsarabar babba ne, naki daban ne.
Kun ga abin da ya siyo mu. Ya kamata ku je ku ce kun gode ko? An jima kwa sha ice cream ɗin. Kalli yadda gidan nan yayi tsif da yaran nan suka yi bacci.
Gaskiya kam. Dama ai akwai su da hayaniya da kika san sabon rediyon da aka samu sabon batir. Thank you.
Ni kam ina tukuicin da kace zaka bani?
Biki manta ba kenan. Anya zan iya baki tukuicin nan kuwa?
Me yasa?
Sa wallahi tsoro nake ji.
Tsoro kuma? Ni dai kada Allah ya nuna min ranar da tsoro na zai hana ka aikata wani abu.
To ai ko gashi kin fara gani.
Kaga, dan Allah mu ajiye maganar wasa.
Jalila, Jalila,
Na'am.
ya za ki je idan aka ce miki zan ƙara aure? Yaya na ga jikinki yayi sanyi?
Kaga duk zaman lafiyan da muke? Kaga duk ƙaunar juna da ke tsakanina da kai? Da zarar ka ƙara aure zaka neme su ka rasa su.
Ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin zan buɗe wani sashi na daga jahannama. Wallahi da faɗuwar gaba zaka riƙa shigowa gidanka.
Da gaske kike ko da wasa?
Ai ka fi kowa sanin lokacin wasana da lokacin rashin wasana.
A halin yanzu dai na kasa gane inda kika dosa.
Kaga. Wannan magana da kake faɗa idan wasa kake da Allah ka bar wasan nan ya isa haka.
To, to a bar magana. Lafiya kuwa?
Yanzu kai a tunaninka idan kana so ka ƙara aure zan hana ka ne? Kar ka bani kunya mana in har yanzu baka san jalilanka ba.
Ba kin ce a bar maganar ba? A bar zancen kawai.
Da Allah kai baka san wasa ba, wasa nake maka wallahi. Ba ni labari wace ce kuma ina ka ganta.
Are you serious?
Sosai ma kuwa.
Matar mijina so da ƙauna. Matar mijina kan wace.
Ɗazu da na ce miki uzuri ne ana dawowa da wuri, to ita ce dalili. A yau ɗin nan Allah ya haɗa ni da ita kuma a yau Allah ya jefa min ƙaunar da soyayyarta a cikin zuciyata. In ban san dalili ba. Love at first sight kenan.
Lallai kam. In dai kana ƙaunarta, ni ma ina ƙaunarta kuma zan taya ka santa da dukkan iyawata.
Wai ke wace irin mace ce Jalila? Ɗazun nan Kabiru fa yake faɗa min irin tashin hankalin da zaki faɗa idan na faɗa miki cewa zan ƙara aure.
Shi ma Kabirin ya faɗa ne a bisa rashin sani na. Ni Jalila ban kai matsayin haramta halaccin da Allah ya halasta ba.
Na sha cika baki akan cewa matata daban ce, ba za ta taɓa bani kunya ba a duniya. Ashe da gaske nake.
Mata huɗu kake da ikon aure. Mutallab kai adali ne kuma na san za ka yi adalci a tsakaninsu, saboda haka na baka goyon baya 1000 bisa 1000 ba ma 100 bisa 100 ba, kuma zan baka duk gudunmawar da kake buƙata a wurina. Ya nan kamar za ka yi hawa.
Farin ciki ne kawai Jalila. Allah ya miki albarka.
Amin summa amin.
To Malama Samira, kamar yadda na faɗa miki sunana Mutallab, kuma ina da aure, matata ɗaya, ina da 'ya'ya guda biyu, Yusra da kuma Salim. Aikin da nake yi shine wato ina aiki ne ina tsara taswirar gidaje, kamfanoni har ma da makarantu. Kuma gaskiya dai ina son ki saboda Allah, aurenki nake so na yi, amma idan kin amince.
Dama ai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ni ma tun da na ganka na ji ka kwanta min a rai, fatan da za mu yi kawai Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya.
Yaushe iyayenki za su dawo? Saboda ni ma in samu in turo magabata na su yi magana.
To, da haka don haka, saboda yanzu mahaifina baya nan ya yi tafiya, ya je ƙasa mai tsarki, ya je aikin hajji, sai nan da wata 1 da kwana 10 sannan zai dawo.
To Allah ya kai mu, Allah ya dawo da su lafiya. Dan ban cika son alaƙa da mace babu izinin magabatanta ba gaskiya.
Haka ne, kana da gaskiya. Amma dai Allah ya sa matarka bata ta zafin kishi, saboda gaskiya ba na son na zo na auri namiji wanda matar shi take da kishi da yawa.
Matata gaskiya tana da zafin kishi don ba ta son kowace mace ta rabe ni. Amma dai gaskiya tana ƙaunar ki kamar yadda nake ƙaunar ki.
Amma ya aka yi ta sani da kai daga haɗuwar ma ka faɗa mata?
Ƙwarai kuwa, dan da bata amince da ke ba zan iya haƙura da ke. Amma matata ita ta ƙarfafa min gwiwa game da ke. Dan matata gaskiya ita ce babbar abokiyata, bana ɓoye mata komai. Ina fatan dai ba za ki fara kishi da ita ba.
Ni ai bani da matsala. Zan girmama ta tamkar yayata wanda muka fito ciki ɗaya da ita.
To Allah ya sa haka.
Insha Allah za ka same ni mai amfani da manufofinka.
To Allah ya miki albarka.
Na ji daɗin addu'a nan da gama saboda rabon da a yi min ita tun shekaran jiya wancan.
Allah mutumi na?
Kai na gaya maka cewa Jalila 'yar aljanna ce. Idan dai ba ga Jalila a cikin aljanna ba, to mutuwa ne kawai mutum. Amma ni tintin na riga na daga mata ƙarƙashin kafa na mata wuce.
Allah sarki. Kaga mutuniyar arziki ba irin matanmu ba.
A'a. Ka gani, kar ka zagi matarka. In ba haka ba zan kira ta yanzu yanzu nan gaya mata kana zagin ta.
Aka ce ma tsoronta nake ji, me amfanin zama da irin matanmu?
Kaga. A kar ka ɗora wa matanka laifi ita kaɗai. Kai ma dai ka san da laifinka. So da yawa dukkan abin da mata za ka suna yi wa mazajensu, to sakayya ne na irin abin da mazajen suke aikatawa.
Kaga malam, kai dai kayi sa'ar mace. Kuma yanzu Allah ya taimake ka zaka sake karawa da wata da kallon yadda take ka san mutuniyar kirki ce.
Kaga, wai ko in bar maka ita ne.
Wa?
Dan na ga yaban da kake ya fara yawa.
Ni? Wani kaya ai sai a malami ai sai dai in ce Allah ya kai mu lokacin biki in tsarge sabuwar shadda in saba. Amma ai wannan zai ku ai mu muke cikin hayaniya. Ka gani kaga tana kira. A rana sai ta kira ni sau 10.
To me laifinta? Ai ban ga laifi dan matan mutum ta nuna masa kulawa da ƙauna ba saboda tana yawan kiransa. Wannan da Allah bana son gargajiyanci, ka ɗauki wayanta da Allah.
Ya aka yi?
Wallahi ni kaina na so a ce na zo gidan mun yi ɗan taɗi haka. To gaskiya na gaji ne. Sannan kuma ita ma uwar gidan yanzu yau tana buƙata ta saboda yaran gabaki ɗayansu ba sa gidan. Sun tafi gidan kakanninsu hutu. To shine na ce bari in ɗan tsaya in ɗan taya ta hutu kuma da hira. Amma fa ni ma fa na yi missing ɗinki malama, ba wai ke kaɗai kika yi missing ɗina ba.
To ba ni ita mu gaisa.
Uwar gidan ce take cewa wai in ba ta ku gaisa.
To a bata mana mu gaisa, dama ai mun kwana biyu ba mu gaisa da ita ba.
Gata, amma fa kar ku yi gulmana dan na san hali.
Yawwa.
Amarya ba ta laifi ko da ta ɗan kashe ɗan masu gida.
Balantana ma ba zan iya kashe ɗan masu gidan ba. Yayata, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya su mama da kowa da kowa.
Kowa lafiya ƙalau, ya yara, ashe ba sa nan?
Eh, ba sa nan, sun je gidan kakanninsu, amma insha Allah gobe za su dawo.
Da har zan ce taimaka ya kawo min su sai kwana 2 a nan, to shi kenan, idan zai zo wata rana sai ya kawo min su ba.
To shi kenan, ki gaishe da kowa da kowa. Au, kin ga na manta, shi fa mutumin bai iya cin kwan makauniya ba, sai ya hana ki ki sakat. A shawarce dai a gangada a yi auren nan a huta da wannan soyayyen tun kafin na fara kishi.
A yi haƙuri antina, kar a yi kishi da ni don Allah. Ni kaina ba na jin daɗi idan yana waya da ni a gabanki. Baya ji ne kawai.
La wallahi wasa nake miki, kin sani da shi abinan juna ne, ba ma ɓoye juna komai. Ke ma a hankali idan kin shigo gidan nan zaki saba da tsarin rayuwar mu.
To ranki daɗe, kin fa fara ƙetare iyaka.
Ah, to manyan masoya sun fara ja mun kunne, sai an jima.
Amarsu ta ango.
Gaskiya Anti Jalila 'yar aljanna ce.
A ai aljannar ma lamba ɗaya. Ita sarauniya ce ta fadar mutallaf wanda ba ta da tamka.
Na ji kamar gulma ta fa ake.
Ba gulman ki ake ba da Allah. Cewa take yi wai ke yar aljanna ce, shine na ce lamba ɗaya.
Ku dai kuka sani masoya.
Eh? A wani irin kunya kuma? Karin yi magana a gabanta? A ai ta gaya miki yadda muke. Ba ma ɓoye komai, da haka ni ma ba na ɓoye mata komai.
A'a, ai dole ka sace zuciyar 'yar mutane. Kaga kuwa yadda kai kyau kamar wani sabon yarima?
To kuma menene dai wannan kwalliyar bata kai irin kwalliyar da nake ba idan zan zo wajen ki zance kafin mu aure.
Au, ai lokacin kana ɗan gaye kenan, ba yanzu ai. Yanzu ka riga ka zama cus. Amma ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Gaskiya wannan hular da ka sa bai hau da wannan kayan da ka sa ba. Ka san da wanda zai fi hawa? Ina wannan hular da ka da shi daga masallaci ranar nan?
Eh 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 eh.
Wani kamar mai blue blue haka.
Okay, na gano ta. To barin canzo.
Yawwa. Ko kai fa. Ka ga yadda kai kyau kuwa? Perfect match.
Abba na, ka yi kyau.
Allah ya sira na? Wai haka Salim dina?
Ka yi kyau.
To na gode.
Abba na, unguwa za ka?
Unguwa zan je.
Na za ka je?
Yusra. Abbanki zai kawo miki sabuwar anti wacce za ta riƙa taya mamanki aiki, ke ma ta riƙa kula da ke, kina so?
Ni ma ina so.
Gaskiya Jalila kin ci ni da yaki. Dan na ga alama ma yanzu kin fi ni samun lada a zaman auren nan namu. Kin ga Samira ce. Duk ta kosa dan na tun da nake ce mata ga nan zuwa.
Ba ni ita. Hello, Samira. Amarsu ta ango, dan Allah ki yi haƙuri, ni ce na sa ya makara.
A tukunyanki nake ji wallahi.
A'a, kunya kuma? Kinga, in za ki daina ki daina, saboda mu a gidan nan ba mu san wani abu kunya ba. Ko mun sani, Abban Salim?
A'a, mu ba mu san wannan harka wa ita kunya a zaman aure ba. In ma za ki gyara ki gyara kawai, ko ki shirya zan ci.
Yawa anti, dan Allah idan su Yusra suna nan a taho min da su.
A'a, ai ni yanzu ko ma ni kika ce a taho miki da ni, sai mu taho tare da shi.
A'a,
To shikenan, ba damuwa, yanzu ki bani minti 5 kacal zan shirya su su taho.
To na gode anti. Allah ya biya ki da gidan aljanna anti.
Amin gaba ɗayan mu.
To sai na ƙara so. Amma na ce ba? Me zai hana na shirya wani lokaci sai in kai su, saboda yanzu na ga suna karatu ai ko?
A gaban ka fa na ce mata eh, kuma ai lokacin ya kamata ka ce a'a. Kaga tana ƙaunar yara ne, ya kamata a kai mata su su ma su ƙaunace ta. Ba na minti kaɗan in je in shirya su.
To ku same ni a waje. Yawwa. To. Ga antin naku ta fito.
Kin sani? Ya suna na? Wai gaya miki?
Abba na ne. Ai ba abbanta ne ita kaɗai ba, ni ma abba na.
Eh gaskiya ne Salim, ba abbanta ba ne ita kaɗai. Dukan ku abban ku ne. To mu je wajen abba ko?
Kin ga yaran yadda yaran nan suka miki kyau kuwa? Sai ka ce naki.
Au. Dama ba nawa ba ne.
A Allah ya baki haƙuri kake canja min magana ta. Duk ƴaƴanki ne. Ya gida?
Allah lafiya ƙalau.
Ya su mama kuma?
Lafiyan su ƙalau, kamata dai yau gaskiya mu shiga gaishe su.
Mu shiga kuma?
Ko ba za ka shiga?
To ni na isa. Mu je. Salamu alaikum.
Alaikum assalam, sannun ku da dawowa.
Maman Yusra, yau dai mun bar ki ke kaɗai babu abokin hira ko?
Ah, ai ni na samu abokin hira, ina nan ina kwance ina ta game.
To yaran ki dai sun ga antin su yau.
A'a, yau kun ga antin?
Eh, ga matsaraba da ta ba su.
Har da tsaraba haka? Kai, amma fa Allah ya saka da alkhairi. Da Allah ya kira min ita in mata godiya.
Anti mun ga anti kuma ta kai mu shopping.
Haba!
Momi, kuma anti tana da kyau.
Haba! Da gaske?
Kaga yaro, ina mai kallon bashi da wayo. Har ka san kyau?
Ka manta Salim, mutumin da yake da lura da sa ido?
To ga antin naki za ta yi miki godiya.
Hello, antin yara. To, har da hidima haka?
In ban yi wa yaran nan ba, wa zan yi wa?
To, an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna amarya.
Wallahi babu komai. A bani Yusra in mata ban gajiya.
Ga anti.
Hello, aunty.
Yusra, kun je gida lafiya?
Eh.
Kin shanya alawar ki?
A'a. Tom.
Wato ba wa Salim waya.
Tom. Salim ga aunty.
Hello, aunty.
Ya kuka je gida?
Lafiya.
Allah ya raya muku, Allah ya yi muku albarka.
Amin, aunty.
Ba wa maman ku waya.
Tom, a gaishe da mama.
To, Samira, da Allah ki gaishe da mama da kyau da kyau. Yawa, sai da safe ko?
Yara, Allah ya saka da alkhairi.
Aha.
To amin amin, mun gode da irin tarbar da aka yi mana.
A gaida mama ko? Alright, bye bye.
Musa, wa har yanzu ban samu adai ruwa. A to ai fi mana sauƙi, ai gara mu tafiyan kafan nan ko lemo da biredi ma samu mu sha ai.
Kun san waye? Mijin Aminiya ta ne fa Jalila.
Ban gane abin da kike faɗa ba.
Kin ga ba wannan ba, wace ce tukun a cikin motar shi?
Oho, ni ma ban gane ta ba, wace ce wannan?
Ni ma ban gane ta ba. Kai, ko me ya haɗa shi da mace kuma?
In banda abinki, me yake haɗa namiji da mace?
Kin ga gashi nan ku ɓoye ne kar ya gani da Allah. Oh, ni Jalila, yau na ga tashin hankali. Kin ga yadda yake wani rawar jiki a kai yana wani shauƙin soyayya kamar a Indian film? Har da wani zagayowa ya buɗe mata ƙofa ta shiga?
Suwaiba kenan. Kin sani ko abokiyar kasuwancinsa ce?
Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus